Littafin babban malamin nan Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya masa sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babun raja, babi da yake kawo hadisai da suke wato bayani akan fatan rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ina jin mun tsaya ƙarshen hadisi na 422 ne ko? 30 daidai. Na'am, 430 daidai. Na'am, haka ne. Hadisin Abdullahi dan Abbas kenan ko? Wanda yake cewa ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma min rajulin muslimin ya mutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan. Babu wani mutum musulmi da zai mutu sai mutane 40 su tsayu akan jana'izarsa, ma'ana yi masa sallah. La yushrikuna billahi shay'an, mutanen da ba su shirka da komai da Allah, illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah ya ba su ceton shi. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, wannan hadisi yana nuna wato ashe akwai fata na rahama ga wanda mutane waɗanda ba su shirka 40 ko sama da 40 suka tsayi suka yi mai sallah, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su ceton shi. Addu'a ce dama ita sallah. Wannan addu'a ɗin, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ba'id bainahu wa bain khatayahu kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Kaga wannan addu'ar da ake yi ma mamaci, to ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai amsa kuma zai ba da ceton shi. To Allah ya sa mu dace. Da haka kai tsaye ina ganin za mu je a hadisi na gaba, shine hadisi na 431. Ma'ana ce wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin nahwan min 40 rajulan. فقال: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعر البيضاء في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin, mun kasance tare da manzon Allah a cikin wata bukka ko wata rumfa, nahwan min 40 rajulan, kwatankwacin mu 40 ne. Faƙala, sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: a taradauna an takunu rubu'a ahlil janna? Shin za ku yadda ku kasance ɗaya bisa huɗu na 'yan aljanna? Ƙulna na'am, sai suka ce i, mun yadda. Ƙala: a taradauna an takunu thulutha ahlil janna? Shin za ku yarda ku kasance ɗaya bisa uku na 'yan aljanna? Ƙulna na'am, suka ce i, mun yadda. Ƙala, sai manzon Allah tsira da aminta na su tabbata a gare shi ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da ran da wanda ran Annabi Muhammad yake a hannunsa, inni la'arju an takunu nisfa ahli janna, wallahi ni ina fatan ku kasance rabin 'yan aljanna. Wa dhalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima. To kuma wannan ku sani cewa ita aljanna babu wani rai da zai shige ta, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake musulmi, sai rai musulma. Kenan duk wanda ba musulmi ba ba zai shiga aljanna ba. Wannan kuma ƙa'ida ce cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya wani addini ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba, kuma ran tashin alkiyama zai tashi cikin yan asara. To kaga wannan shine ma'anar cewa wa zalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, cewa ita aljanna babu wata rai da za ta shige ta sai fa wanda yake musulmi, sai rai musulma. Kenan duk wanda ba musulmi ba ne ba, to ba zai shiga aljanna ba. To kaga wannan yana daga cikin falala ta musulmi, cewa ashe ma shiga aljanna sai wanda yake musulmi. Dukkanin abin da za ka yi na tagomashi, na ƙoƙari, na wani hidima, wallahi tallahi ba ka shiga aljanna sai in ka shiga, sai in kai musulmi ne. Shi yasa wanda ya kyauta, wanda ya sadaka, wanda ya taimako, to zai samu ladarsa a nan duniya. Idan ɗan kasuwa ne, Allah ya ƙara masa riba. Idan manomi ne, Allah ya ƙara masa cikin abin da ya noma, ya ƙara samun da yawa, amma dai baya da rabo a lahira. Haka manzon Allah ya faɗa, wa zalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, cewa ita aljanna babu wanda zai shige ta sai rai wanda yake musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma antum fi ahli shirki, ku ba ku zama ba a cikin waɗanda suke mushrikai masu shirka, ba ku kasance ba illa ka sha'aratul bayda, sai wa kamar wato a gashi wanda yake fari, fi jildi thawril aswad, a wurin fatar sanuwa ko fatar sa wanda yake baki, ma'ana kamar sililin farin zare ne a jikin, a sililin bakin farin gashi, kai farin gashi a jikin fatar sa wanda yake kuma baki. Kaga fari ne shi ɗaya silili, amma kuma shi fatar shi baka ce. Malam ya ce auka sha'aratin sauda, ko kuma kamar sililin baƙin gashi ne fi jildi thawril ahmar, a jikin fatar sa wanda yake wato ahmar, kamar mai hoda-hoda kenan, ko ja, jan sa shi ne ahmar. To kamar ka ce baƙin gashi ƙwara ɗaya a jikin jan, a jikin wato bayan sa wanda yake ja, ko kuma can misali na farko kamar baƙin farin gashi ne a jikin sa wanda yake baƙi, fari ne silili ƙwara ɗaya kuma a jikin baƙin sa, kaga ai ganin shi ba kowa zai gan shi ba. Haka shi ma baƙin gashi a jikin jansa kuma silili ƙwara ɗaya, kaga ai wannan ba kowa zai gan shi ba, a ma lura da shi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Shi wannan hadisin idan mun kalle shi a karan farko, mai ruwa da hadisi shine Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata rumfa ko wani ɗaki haka, wata bukka, sun kai su 40. To a nan wurin manzon Allah yana nihin al'ummarsa, ba wai wannan mutanen ba su kaɗai, a al'ummarsa, al'ummar manzon Allah baki ɗayanta. Shin za ku yadda ku zama 1/4 na yan aljanna? Suka ce mun yadda. To 1/3, ce mun yadda. Manzon Allah ya ce wallahi ne abin da nake fata shine ku zama rabin yan aljanna. Kaga nan manzon Allah yana mana fatan duk yawan da za a samu a duniya mutanen za su shiga aljanna, to al'ummar su zama rabi. Ina fata mun gane. Kun ga shi wannan kusan yana daga cikin shine muhallin shahid na wannan hadisi. Manzo Allah na mana fatan mu zama rabin yan aljanna. To kaga wannan Dama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana shi manzan Allah yana tausaya ma al'umma. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi manzan Allah yana tausan mu'minai, yana son alkhairi ga mu'minai. Sahabbai suka ce manzan Allah ya kai matuƙa wurin son shi da alkhairi ga al'ummar shi. Idan suna zanne, idan da tsuntsu zai gitta sama, tsuntsun nan ya bubbuga wani, ya bubbuga fuffuken shi, idan da wani alkhairi wannan bubbuga fuffuken zai sa al'ummarsa ta samu dalilin wannan buga fuffuken, to sai manzo Allah ya haɗe wasu cewa wannan fuffuken da tsuntsun ya bubbuga, to akwai alkhairi kaza ku yi shi. Kaga manzo Allah ya kai matuƙa wurin son alkhairi ga al'ummar shi. Hakika wannan yana nuna mana cewa manzon Allah yana da kwaɗayin al'ummarsa su samu rahamar Ubangiji. Tabbas al'ummar manzon Allah sun fi yawa, sun fi na kowane annabi yawa. Domin manzon Allah ya ba mu labarin cewa ya yi mafarkin cewa an zo an tada alkiyama, ga annabawa nan na wucewa da mutane, wani annabin ya taho yan mutanen shi yan kaɗan, wani annabin ya taho mutanen shi guda biyu, wani ma ya taho mutanen shi ɗaya, wani ma ya taho ba mutanen ko ɗaya. Ya ce can wurin sai ya ga wani annabi ya taho tasasa, ya ce ga al'umma ta na, aka ce a haza Musa wa qaumu, wannan Annabi Musa ne da jama'arsa. Ya ce can sai ya ga tasasan mutanen da iyakar ganin ka mutanen shi ne, ma'ana duk waɗannan da aka taho da su mutane ne da za su shiga aljanna, su ne Allah ya nuna masa a cikin mafarki. To kaga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kenan, mu za mu fi yawa a cikin gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Duk da wannan yawan da za a yi, wani bai shiga, ko in ce wasu ko. To sai manzon Allah yake kwatantawa kuma duk da wannan abin da manzon Allah ya faɗa, sai yake gaya masa habbai, to ku sani wa ma antum fi ahli shirki, ku ba komai ba ne ba a wurin mutanen da suke mushrikai masu shirka, ba abuta shirka, illa ka sha'aratil bayda, sai dai kawai ku kamar kwatankwacin sililin farin zare ne a farin gashi, fi jildi thawril aswad, a jikin bayan sa wanda yake baki, ma'ana bakin sa wanda aka samu wani sililin farin gashi da Allah kamun ka gano wannan ai sai ka yi, sai ba Allah ya taimake ka gan shi. Sai ya ƙara misali ya ce auka sha'aratu sauda, ko kuma kamar sililin bakin zare ne fi jildi thawrul ahmar, a cikin jikin ko bayan sa ko fatar sa wadda take ja, jan sa da sililin bakin zare a bakin gashi. Kaga kenan wurin in ka lura duka za su yi wuyar gani ba da za a gansu ba. Wannan kwatancen da manzon Allah ya yi, abin da yake nuna kamar yadda malamai ke cewa shine ashe duk yadda musulmi yake da yawa, to mushrikai kafirai sun lullunka mu yawa, ta yadda ba sai mu nuce cikin su ba kamar ba a ganin mu, kamar ba a ganin mu. To kuma haka Allah ya halicci duniya, waɗanda suke kafirai da waɗanda ba su bin Allah su suka ba su bin Allah yawa. Yanzu idan ka ɗauko musulmai, gurguzun musulmi ɗin duka ka ɗauko musulmi, manzon Allah da kansa ya ce Yahudawa sun kasu gida 71 addininsu, Kiristoci sun kasu gida 72. Sai manzo Allah ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma, wannan al'ummar ta wannan addinin na musulunci su ba za su kasu ila 73 firqa ko ila 73 milla, har zuwa kaso kaso har kaso 73. Sai manzo Allah ya ce kulluhum finnar illa wahida, dukkan su wuta za su, sai ɗaya tal, kashi ɗaya shi za a yi aljanna. To ka lura kashi 73, kashi 72 wuta za su, sai ɗaya. Kaga a cikin musulman ba ka lura mafi yawa Wuta za su. To kuma ina kuma ga waɗanda ba musulmi ba? Idan ka ɗauko jimlan mutanen da ke rayuwa a duniya a yau, to sai ka ga waɗanda ba musulmi ba sun linka musulmin wajen linki biyu ko uku. To su waɗancan waɗanda ba musulmi ba kaf ɗinsu da ba wuta za su. Su kuma cikin musulmin kason da ya fi tsoka su kuma wuta za su. Kaga kenan kaɗan ne za su shiga aljanna. To amma tare da haka kuma in ka ɗauko musulmi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe wanda za su shiga aljanna, abin da wannan hadisin ke nunawa, al'umman manzon Allah sun fi yawa. Ina ba ta mun gane. Saboda ga wani annabi ya zo, jama'a shi ba su yi imani da shi ba da yawa. Yanzu kamar irin su Annabi Nuhu alaihi salam, kun ga bai da mutane asali ba al'ummarsa sai da aka yi ruwan dufana ba. Daga waɗanda suka bi shi har bayan an yi ruwan dufana to ba su da yawa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiyan shi kadai a yanzu a cikin wannan lokacin da muke, idan ka zo Afirka kadai muna da yawa, miliyan nawa ne. Idan ka je ƙasashen Larabawa, idan ka je cikin Turawa, kaga za ka ga cewa musulmi na da yawa a duniya. To amma su musulmin duk da haka kuma ba hau duk musulmi ne zai shiga aljanna ba. Tunda manzon Allah ya ce kashin nan 72 wuta za su. Su wane ne kashi 70? Wane ne wannan kashin ɗaya? Su ne waɗanda suka yi addini irin yadda manzon Allah ya koyar da shi. Kaga ba kowa ke yin addinin ba yadda manzon Allah ya koyar da shi. Tun daga mabambantan ra'ayi nan ana ta fama da su. Kun ga cikin ra'ayoyin nan ma har akwai wani ra'ayi da su sallah ma, sallah da ka ganta to ba a duka, sai dai a yi ta daga tsaye, da kawo alwala sai ka yi tsaye har alwalarka ta bushe, shi kenan ka gama sai ka hita. Wasu kuma za a yi sallai, akwai kuma masu dukkan sallolin raka'a biyu ce, raka'a biyu ce kowace sallah, raka'a biyu ake. Akwai kuma wanda ba su da adadi, sai duk adadin suka ga dama. Akwai kuma sauran musulmi waɗanda su kuma suna da adadinsu kamar yadda muke yin ta cikin tsari. To kun ga waɗannan firak ɗin waɗanda suke da son zuciya, to su ne duk za a tattara a gobe kiyama duk wuta za su. To amma duk da haka rabin manzala ya ce yana fatan rabin waɗanda za su shiga aljanna al'ummar sani. Allah ka samu ciki. Tabbas wannan hadisi malamai suka ce ya dace da wannan babi, musamman saboda shi manzan Allah ne ma ke mana fata. Manzan Allah da kansa yake mana fatan mu zama rabi. To shi yasa kuma duk da wannan fatan malamai ke cewa to kuma kai ka yi ƙoƙari ka zama cikin su ɗin, domin in ba ka da rabo, yadda duk aka ba da, yadda duk aka yi bananza, to ba za ka samu ba. Shi yasa wani za a yi bananza, za a ba da kaza, wani lokacin da zai tashi ma bacci, ya tashi daga bacci shi bai ma sa an yi ba saboda bai da rabo. To kai ma duk abin da kake ji, to kai ma ana iya bananza babu kai ciki, musamman tun da akwai ka'ida. Duk abubuwan da kuke ji mun karanto na hadisan nan, to ka'ida su shine sai wa mutum ya bi Allah. Dan ba za ka samu wani tagomashi ba ga Allah Maɗaukakin sarki, ba za ka samu wata rahama ba, ba za ka samu wani ceto ba, face sai idan kai nan duniya ka bi Allah da manzon Allah. Shi ne ka'ida. Da haka ba za ka zo kawai ka ce ai ni yanzu nan jira nake tunda ni la musulunta, ni musulmi ne, kawai a busa ƙaho in mutu kawai in ta aljanna. Ba haka sha'anin yake ba. Shi yasa manzon Allah da kansa ma yake faɗi ma tun lokacin rayuwar shi, yake cewa man baɗa lahu amaluhu, duk wanda aikinsa ya ɓata shi, bai yi aikin kirki ba, lam yusri lahu nasabuhu, nasabarsa ba za ta yi amfani ba. Ai shi jikan manzon Allah ne, a shi dan gidan manzon Allah ne ba, wallahi wannan nasaba ba za ta yi mai amfani ba sai ya bi manzon Allah.
Shi yasa manzon Allah da kansa ya faɗa ma Fadima Zahra, ya ce to duk abin da kike da buƙata na duniya nan ki tambaye ni shi zan baki, kuma zan maki abin da nake iyawa. Ce amma ki sani in dai muka waye gari baki bi ni ba, to ba abin da zan iya maki a lahira. Duk abin da kike so nan duniya zan baki, amma in mun je lahira baki bi ni ba, to ba abin da zan iya maki. To kaga a yau ba wani wanda zai zo ya bugi gaba shi dan gidan shehi ne, shi jira yake a busa ƙaho aljanna gidansa take kawai ya shiga. Wannan duk tatsuniya ce. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wanda za a tuhume ka da ka ƙi bin shi a gobe kiyama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi manzon Allah to shikenan ka tsira. Ba wanda aka ce ka bi shi ka samu tsira sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum kuka ga su Ahlus sunna ba su da wani tsari, ba su da wata ɗariƙa ko wata firka da suke bi. Su kawai firka su ɗaya ce, shi ne ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ko ba sai an saka ba. Duk inda kake rayuwa a duniya, in dai ka yarda da wannan ƙa'ida, to kai Ahlus sunna ne. Ba ka jiran wani ya zo ya saka, namiji ne kai ko mace, mutumin birni ne ko mutumin karkara, in dai ka yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ake bi, manzon Allah shi ke koya wa mutum ibada, shi kenan ka zama Ahlus sunna. To Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An karɓo wannan hadisin daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce, iza kana yawmul qiyama, idan ya kasance an waye gari a ran tashin alkiyama, dafa Allahu ila kulli musliman yahudiyyan aw nasraniyyan, Allah zai damƙa mu kowane musulmi da ba yahude ko ba nasare guda guda. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hadha fikakuka minan nar, wannan shine fansarka daga wuta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimina, ran tashin alkiyama za a zo da wasu mutane, za a zo da wasu mutane daga cikin musulmai, bi zunubi amsalil jibali, suna da zunubi kwatankwacin manya-manyan duwatsu. Ya gafiru Allahu lahum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu wannan. Wa yadauha alal yahudu wan nasara, sai ya ɗauki gingima gingiman zunuban nan sai ya ɗora su ga Yahudawa da nasara. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin da muka karanta na farko da wannan, sai malam zai yi magana, zai yi sharhi kansu. Ya ce ƙauluhu, da faɗansa da ya ce da fa'a ila kulli musulmin yahudiyyan, za a damƙa ma kowane musulmi, za a bashi ba yahude guda, auna nasraniyan, ko kuma a bashi wani kirista guda. Ana ne nan ba yahude wanda bai bi Allah ba, ko ba nasare wanda bai bi Allah ba. Idan an samu ba yahude wanda ya bi Allah, a shi kenan baya daga cikin waɗanda za a damƙa ma wani musulmi su. Fa ya kula, ya ce, ha za fi kakuka minan nar, ya ce wannan shine fansarka daga wuta. Ma'ana to abin da ake ni da wannan jimlar, ma ja a fi hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, abin da ya zo na hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce li kulli ahadin manzilun fil janna, kowane ɗaya a duniya yana da masauki, yana da gida a aljanna, wa manzilun fil nar, kuma yana da gida a wuta. Wato kowane mu da musulmi da wanda ba musulmi, kowa yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Fal mu'minu, shi mu'mini, wato ana nihin musulmi, fal mu'minu bi ma'ana fal muslimu, idza dakhala aljanna, idan ya shiga aljanna, khalafahu al-kafiru fil nar, to sai kahiri ya maye masa gidansa a can cikin wuta.
Li'annahu mustahiqqun lidhalika bi kufrihi, domin wannan shi ya fi cancanta da ba da shi da kafircin shi. Kaga shi kafiri zai maye gidan musulmi wanda yake a cikin wuta. Wa ma'ana fikakuka, ma'anar cewa fansarka, annaka kunta mu'arridan lidukhulin nari, to kai fa mai yiwuwa ne, shine mu'arridan, ai mai yiwuwa ne kana kusa da ka shiga wuta, domin ai shi musulmi ai ba mai tabbacin cewa shi aljanna za ya koko. Kaga akwai yiwuwar ka shiga wuta in kai abin da zai kai ka wuta, akwai kuma yiwuwar ka shiga aljanna idan Allah ya maka rahama. Allah ya mumu wannan rahama. Ce to kai wato kai abin bujurowa ne da shiga wuta. Wa hadha fikakuka, to wannan shine fansarka, saboda tunda an samu wanda ya shiga wuta ya mai gurbinka, to ya zama fansarka. Da Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki kaddara linnari, ya kaddara ma wuta adadan yamla'uha, wani adadi da zai cika wutai. Fa iza dakhala al-kuffar, idan kafirai suka shiga wannan wutai, bi dhunubihim, da zunubansu, wa kufrihim, da kuma kafircinsu da ya kai su, saru fi ma'anar fikaki lil muslimina, to wannan sai ya tahi ko sai ya bayu zuwa ga ma'anar cewa fansa ne ga musulmai. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan kun ga Imamun Nawawi ne ya fassara waɗannan hadisan guda biyu, saboda in kun lura waɗannan hadisan idan aka bar su, malam ya bar su, kowa zai bijiro da ma'anonin shi. Malamai suna ɗorawa akan ma'anar da malam ya ba da, ɗori suke yi, wala ɗori ƙarin bayani kenan wuri nan. Kun ga nan Imamun Nawawi da ya ba da wannan ma'anar, shi ya yi jimla ne, ba Yahude kamar yadda hadisin ya zo, ba Nasare kamar yadda hadisin ya zo. To ƙarin bayanin da wasu malamai ke yi shi ne Yahudawa waɗanda ba su bi Allah ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yahudawa duk da wannan taurin kan na Yahudawa, akwai wasu daga cikin Yahudawa waɗanda aka samu sun bi Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu daga cikin Kiristoci da suka bar addininsu na Kirista suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ba su ciki. Kaga kenan za su fita daga cikin waccan jimlar da aka tunda an ce Yahudawa umuman kenan, Nasara umuman. To amma yanzu ƙarin bayanin da malamai suka yi ya fitar da waɗanda su sun bi Allah, sun bi manzan Allah. Domin duk wanda ya bi Allah da manzan Allah, to shikenan, ko ba wani irin jinsi ne shi, zai samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma ka'ida kuma, duk waɗanda kuma suka bi layin da ba shi ne Allah ya ce abu ba, to shikenan su kuma za su zama cikin ahalin wuta, kamar yadda Allah yake faɗi, innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, sai Allah ya ce fi nari jahannama khalidina fiha. Duk waɗanda suka kafirce ma Allah, waɗanda suka yi kafirci daga cikin ahlul kitab, Yahudawa kenan da Nasara, wal mushriki da mushrikai waɗanda suka yi shirka a lokacin manzo Allah har zuwa yau da muke, to sai Allah ya ce za su shiga cikin wuta kuma khalidina fiha abada, za su dawo ba cikin wuta. Su kuma kafirai da mushrikai su ƴan wuta ne dama. Amma musulmi mai sabo wanda ba shirka ya ba, shi ba a ce mashi wuta khalidina fiha. Ko da ya shiga wuta, to za a fitar da shi wani lokaci wanda Allah shi ya san lokacin, amma dai za a fitar da shi. Wannan shi ne kaulin da ya fi rinjaye na maganganun malamai. Da haka a lamarin abin da ke ma'anar, kamar yadda malam ya faɗa nan, shine musulmi yana da gida, kowane gida yana da gida. A cikin wuta kana da gida, aljanna kana da gida. To idan ka shiga aljanna, to sai a maye maka wancan gidan naka na wuta, sai a ba wani kahuri shi ya maye maka shi. Idan ka shiga aljanna, shi kuma gidan da aka samu wannan kafirin sai ka maye shi. Ai shi ne Allah Maɗaukakin sarki da yana ba mu labari a cikin Suratul Araf, wanda yake faɗa mana cewa Allah Maɗaukakin sarki zai gadar ma musulmai da aljanna. Ma'ana waɗanda suke 'yan Araf, lokacin da su ga 'yan aljanna ga 'yan wuta, amma su aikinsu ya yi kankan kan. Ma'ana wanda ma'aunin shi na alkhairi ya rinjaye ma'aunin shi na sharri, kun ga aljanna zaya. Wanda ma'aunin shi na sharri ya rinjaye ma'aunin shi na alkhairi, wuta zaya. To wanda aka yi daidai fa, kaga nan Allah Maɗaukakin sarki bai ce ga inda za ba ko? To su ne waɗanda Allah ya ba da labari a cikin Suratul Araf. Akwai wasu mazaje, wasu mutane da Allah zai sa tsakanin wuta da aljanna. Idan zahin wuta ya bugo, suna jin shi. Idan nima aljanna ta bugo, suna jinta. Amma daga ƙarshe Allah zai musu abubuwa ya kai su aljanna. To duk daga ƙarshe sai Allah ya ce to wannan shine sakamakon da Allah ya muku na gadar muku da aljanna. Sai malamai suka ce ashe gadar da aljanna ɗin nan shine ku gaje gidan waɗanda ba su shiga aljanna ba na da kafirai, tunda da ba an gina musu gida ai. Idan da sun yi musulunci to sai su shiga gidajensu, ba su yi musulunci ba sai su ta wuta su gaje gidajenku, ko kuma ku gaje gidajensu aljanna. Allah sa mu gaje da aljanna. Da haka wannan shine ma'anar kamar yadda malamai suke faɗa a maganganunsu a taƙaice. Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba, wa Ali bin Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu yudnal mu'minu yawm al-qiyamati min rabbih hatta yada'a kanafahu alaihi fayuqarriruhu bi dhunubihi fayaqulu ata'rifu dhanba kaza, ata'rifu dhanba kaza, fayaqulu rabbi a'rif. Qala fa inni qad satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawma, fayu'ta sahifata hasanatihi. Muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi yana cewa yudna al-mu'minu yawmal qiyamati, za a kusanto da mumini a ran tashin alkiyama, min rabbihi, ga ubangijinsa. Za a kusanto da mumini ga ubangijinsa, ya zama gab da Ubangiji, hatta ya ba'a kanafuhu alaihi, har sai ya aza suturarsa a kansa. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, sai ya tabbatar masa da zunubinsa. Ana nihin Ubangiji ya tabbatar ma wannan bawa da zunubinsa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ma wannan bawa, a ta'rifu dhanba kaza, shin ka san zunubin ka da kai kaza a duniya? A ta'rifu dhanba kaza, ka san zunubin ka kaza? Fa yaqulu rabbi a'rif, sai ya ce ya Ubangiji na sani. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa inni qad satartuha alayka fid dunya, haƙiƙa ni na suturta maka wannan zunubin, na lulluɓe maka shi a duniya, ba wanda ya san kayi shi sai ni. Kai kuma baka je ka faɗi ba wani ba kayi. Wa ana aghfiruha laka al-yawma, to yau kuma na gafarta maka shi a yau. Fa yuda sahifata hasanatihi, sai a bashi wato takaddarsa ta kyakkyawar aiki. Ma'ana tunda Allah ya gafarta mashi, kun ga kamar certificate ne za a bashi wanda zai bashi ticket da samun rahamar Ubangiji. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kalafuhu, mala ya ce lafazin kalafuhu can da aka kawo lafazin a cikin hadisin wanda aka ce hatta yadha kalafuhu alaihi, ay kalafuhu satruhu, suturta shi, wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa. Ai duk in kaji Manzon Allah yana ba da labari, ko Allah shi da kanshi yana ba da labari, ya suturta wani ko ya mai rahama, ai duk dai rahama ce. Allah ya maka sutura, Allah ya maka rahama kenan. Tausayawa Ubangiji ce. Idan Allah ya maka afuwa, ya maka sutura. Idan Allah ya maka rahama, duka dai ɗaya ne, ya tausaya maka ne, ya maka sutura kenan. Da haka da sutura Ubangiji da rahamar Ubangiji duka ɗaya ne. Shi yasa malam ya ce kalafuhu bi ma'ana satruhu wa rahmatu. Suturtawa da Allah da maɗaukakin sarki da zai suturta ka, ya ɓoye maka wani abin da ba wanda ya san shi, da kuma rahamarsa. Wannan hadisin a fili yake cewa a ran tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai gana da wani mumini. Nan ba ana ne duk muminai ba. Ai kun ga ci aka yudunal mu'minu, al mu'minu, kun ga shi muminin wani sanannen mumini ne, ba duka ba. Da ci aka yuduna mu'minun, kun ga saki kenan, babu nukira kawai, babu ma'arfa. Wanda ya nuna kowane mumini. Amma da aka ce yudunal mu'min, al mu'min wani mu'mini ne sananne. To shi yasa malamai suka ce wannan muminin wani mutum ne musulmi wanda aka sani da tsantsani da warau, amma kuma a ɓoye yana aikata wani abin da ba daidai ba, yana yin wani zurbin da Allah kada ya san yake yin shi, bai kuma bayyana da wannan zunubin da yake ba gaban mutane, sannan kuma bai je ya faɗi ba mutane ba na yi kaza. Kaga akwai wanda zai je ya yi zunubi shi kadai, amma kuma shi zai zo ya zanna cikin mutane yana faɗawa cewa na yi kaza, na yi kaza, ko kuma ya fito fili ya aikata wannan zunubin gaban kowa da kowa. To shi bai yi haka ba, ba wanda ya sai na yi wannan aikin, shi kaɗai yake yin shi, ko shi kaɗai ya taɓa yin shi. Ba ana nan yana ta yin aikin ba, a ya taɓa yin shi kaɗai, ba wanda ya sani. Amma Allah ya sai na yi wannan, Allah ya sai ya yi wannan aikin wanda ba daidai ba. Kuma a nan wuri nan idan kun lura, abin da ake nihi ba hutu ba ya ba, kuma har ya koma ga Allah bai tuba daga wannan zunubin ba, saboda ai idan da ya tuba ma ba za a ga laihin ba. To bai tuba ba, a ya je da wannan laihin a gaban Allah, amma kuma a ɓoye je wannan laihin, ba wanda ya san yayi wannan laihin sai Allah shi kadai. To da ya je gaban Allah, Allah madaukakin sarki sai ya ce mashi a ta'arifu zamba kaza, a ta'arifu zamba kaza. Sun keɓanta da Allah. Nan Allah ne ke mai magana daga shi sai shi. Kaga yudinal mu'min kenan, Allah zai kusanto da bawa gab da shi, har ba wanda zai ji abin da za a ce sai Allah din, sai shi mutuna. Shin ka san zunubin ka na kaza da kai? Sai ce na sani ya Ubangiji. Ka san zunubin ka da ka aikata na kaza? Na sani ya Ubangiji. To kaga ya san yayi zunubin. To sai Allah madaukakin sarki ya ce kada satartuha alayka fid dunya, ni na suturta ka. Idan ka ga ka aikata wani laifi a duniya ba a sani ba, Allah ne ya sanya ba a san wannan aiki ba. Allah ya so a sani sai a sani. Yanzu ba wannan zamanin idan Allah ya so a sani sai ka ga ba can kana bi sai ka ga abin bisa social media, har wani ya san shi har ya post. Ka san yanzu labari saurin yaɗuwa yake, sai dai kawai ka gan shi labarin na yawo. To Allah ya ce shin ka san na suturta maka wannan zunubin a duniya? Bawa zai ce tabbas na sani ya Allah. To shikenan, to Allah zai ce to dalilin haka yadda ka suturta kai ba baka yi wannan zunubi baka yi shi hili ba, ya nuna kana tsoro na. To kuma dalilin wannan wa ana aghfiru halaka al yau, to yau na gafarta maka wannan zunubin. To abin da wannan yake nuna haka bayan da malamai suke cewa mutum ne aka samu mai wanda a zahiri hasanat nashi suka fito, hasanat ɗin shi, mutum ne wanda yake da hasanat, mutumin kirki. To amma kuma sai ta lalabiya ta ja shi ya aikata wani laifi wanda ba wanda ya sa ya aikata wani laifi sai shi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala.
Kuma bai faɗa ba kowa ba, kowa ne san yayi, har kuma ya koma gaban Allah da wannan laifin. To dalilin ƙoƙarin shi na biyayya ga Allah, to sai Allah ya gafarta wa shi. Sannan malamai suka ce abu na biyu kuma, wannan laifin ba shirka ba ne ba, zunubi ne, ba shirka ba ne. Dukkanin abin da kake aikata wanda ba shirka ba na laifi, to in Allah ya so sai ya yi maka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce baya gafarta wanda ya shirka da shi, in an je gobe kiyama sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da ba shirka ba ne, duk wani zunubi da zaka yi, idan Allah ya so sai Allah ya gafarta maka. Wannan kuma ba yana nuna lasisi ne na ka aikata abin da ka ga dama ba idan dai ba shirka ba ne, ba shi ba haka ake ne ba. Allah ta yi liman ya sha, ga wanda ya so. To ka sani ko baka cikin liman ya sha din koko ai da ba wanda ya so, tunda ba shi Allah fa'alun lima yuridu ne. Allah yana aikata abin da ya so. Idan Allah ya ga dama sai ya ki gafarta maka zunubin, sai ya kama ka da wannan laifi ya sa ka wuta. Ba ka tuhumar Allah dan bi kai man kaza, tunda da ba a nan duniya kasa ya ce liman ya sha'u, ga wanda ya so. To shi yasa kullum abin da malamai ke cewa, kada ka riƙa cewa to ai mu shiga cikin ramar Ubangiji, yau ni zunubi na ba ni diki. Ka san akwai wasu mutane, wai mutum na aikata zunubi, in aka yi magana sai ce yau shi me yake, duk abin da ake garin da baka gan shi ba sai na wai tsone ba ido. Ina ruwanka da sauran mutane? Ai idan yau mutum ya mutu, da Allah yanzu idan ruwan shi da saura da wasu mutu ba. Idan mutuwa ta ɗauke ka, ai ta riga ta ƙare taka, ba ruwanka da saura. Kuma cikin kabari kai kaɗai za a sa, kai kaɗai za a yi tambaya ba tare da kowa ba. Da aka ba ruwanka da abin da mutane ke aikatawa, kai dai ka yi ta kanka, ka yi ta kanka kawai. Ba ruwanka da abin da wani ke aikatawa, duk irin girman zunubin da wani ke aikatawa ba ruwanka, kai dai ka yi ta kanka. Amma in ka damu da cewa ai wani ma na aikata kaza, ni duka ba me nake yi, duka abin da nake yan caca ce kawai, dan yan zala ce kawai nake yi, ko yan shan giya ce kawai nake yi, ko duka yan ƙaryar da nake yi, duka ba me nake yi, ba abin da nake yi. Duk ga masu yin manya manyan zunubi can suna luwaɗi, wasu ba na cin dukiyar mutane, wasu na kaza. To yanzu kai wannan maganar da kake yi taka, idan ka kuskura Allah ya daɗe maka basira sai ka mutu da wannan abin. Shi wancan da kake hange shi kuma sai ya tuba kafin ya mutu, ka yi asara. Shi yasa ba a ta'ayini wurin lokacin da ake wata addu'a ta la'anta, ai ta'ayinin wani. In dai mutum na raye, kafiri da ke raye, ka la'ance shi kai ta'ayini. Amma dai malamai sun ce a umuman sai ka tsine ma kafirai, azzalimai ka tsine masu baki ɗaya. Amma ka kama wani sunan wani ka ce Allah ya tsine ma albarka, wannan ba daidai ba ne ba. Tana yiwuwa ka tsine mai yau, gobe kuma ya shiru, to sai kai kaka kuma da shi, ya za ka yi da tsino shi? Shi yasa lokacin da maza Allah ya kama wasu, lokacin da aka kashe Hamza ibn Abdul Muttalib a yaƙin Uhud, maza Allah ya ji ciwo, musamman abin da ya bata maza Allah ne musla da aka yi mashi. Abin da ake cewa musla shine bayan kashe mutum a cire harshen shi, a kwalkwala kunnen shi, a kwalkwala idon shi, a cire harshen, a dai kace-kace da gawan, shi ne musla. To shi Hamza baffan maza Allah haka aka yi mashi, saboda kun san jarumi ne. Kuma shi wanda ya kashe Hamza Alwash, wani kafiri da ake ce mafashi, shi sa shi aka yi. Kuma dama shi kadai aka ce ya biya kashe, ta bibita shi cikin yaƙi har ya kashe shi. To sai maza Allah ya zo yana ta'ayyili wurin tsinuwa. Maza Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Ce a wannan al'amarin ai ba ka da ta cewa cikin shi, ba ka da ta cewa. Kaga manzon Allah ne ke ta'ayini, Allah ya tsine ba wani, Allah ya tsine.
Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Aw tu'adhibahum aw yatubu alaihim fa innahu ibadi. Ko dai Allah madaukakin sarki ya gafarta musu ko ya musu azaba dai bayan Allah ne. To kaga shi yasa malamai suka ce ba a ta'ayini wurin tsinuwa. To shi wannan Wahashi din sai kuma ga ya musulunta, shi ya kashe Hamza kuma sai musulunta. Manzo Allah ya ce akwai wasu mutane guda biyu, ɗaya shi ya kashe ɗaya, ɗaya ya kashe ɗaya, amma kuma za su haɗu aljanna su runguma juna. Malamai suka ce Wahashi ne da shi da Sayyidina Hamza radiyallahu anhu. To kun ga Allah shi yake jujjuya al'amurra, kuma kai bawa ba abin da ka sani sai abin da kake ciki, amma abin da zai zo baka san shi ba. Shi yasa mutum na yin taɓargaza ya duk abin da ya ga dama a yau, gobe in Allah ya kai mu kuma ya shirya gane cewa ya kuskure, kuma ya tuba ga Allah, Allah ya gafarta mashi. Da yawa daga cikin sahabbai, kamar yadda muke ake kaitowa, sun yi abubuwa waɗanda ba su da kyau, sun yi abubuwa munana, amma kuma daga bisani manzo Allah ya zo da musulunci kuma sun karɓi musulunci. Allah ya gafarta musu waɗannan kurakuran nasu sanadiyar karɓar musulunci da suka yi. Ga sahabi, duk lokacin da aka zauna majalisin manzo Allah sai ya koma gehe guda ya yi tagumi. Manzo Allah ya lura da shi, shi duk da an zo majalisi sai ya koma gehe guda ya tagumi. Sai ce wai kai me ke saka tagumi? Kullum in mun zo sai ka zauna kai tagumi. To shi ne sai ba manzo Allah labari, sai ce wato wani abu ne ke damuna. A lokacin jahiliya na taɓa tahiya na ban matata da ciki. Tunda kun san lokacin jahiliya kawai zaka taika ban matarka, kuma ba wai dama ba kai ke da haƙƙin ka ce da ita ba duka, har da ka gana ma ka dawo. Ya ce to na yi shekarun da za ni na dawo, sai na ce mata na baki da ciki, ina abin da kika haifa? Sai ta ce mashi ga ta nan yarinya ce, kaga da tana wasa. Ce lokacin nan ta shekara wajen 4 ko 5 ake ba da kwatanci. To shi kenan sai ya ce zayyini ha, ki mata ado. Ta ce tun daga lokacin da ya ce zayyini ha ɗin nan, ta san cewa kashe ta zai, kuma ba da za ta yi haka. Ta yi mata ado ya yi ta da ita. Ya ce lokacin da ya ɗauki wannan yarinyar, kawai abin da yake tunani, ina ne wace rijiya ce ta yi kowace rijiya zurhi a lokacin da a Madina. Ya ce haka ya tuna na wasu tsahin rijiyoyi guda biyu, sai ya tunkari ɗaya. Yana zuwa daidai wannan rijiya kawai sai jiha wannan yarinya. Yana jefa ta, ya ce wai daga can sai ya ji kamar tana kiran sunan shi. A ya ce baki ma mutu ba kenan. Ya ce sai ya ɗauko wani ƙaton dutse sai ya jefa. Ce lokacin da ya jefa sai ya ji wani abu ya fashe, ya ce to kwalauta ce ta fashe. To ana kaiwa daidai nan sai wanzu Allah ya ce hasbuka al'an, ya ishe ka haka nan. Ya ce wallahi yana ɗago kai sai ya ga manzo Allah na hawaye. Ya ce kai in baccin da al-islam ya jufa ma qablahu, baccin da musulunci yake goge abin da aka yi baya, ya ce wallahi sai na tsaye da ba haddi. In ka lura wannan sahabin ya yi aika-aika, amma kuma musulunci ya goge abin da ya baya. Sai da Umar da kanshi yake faɗin cewa ya taɓa binne da shi da rai lokacin jahiliya. Har ma in ya zo wurin ayanan da Allah yake cewa wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutila, ya ce wani lokaci sai ya kuka saboda abin da ya faru. To amma shi musulunci yana goge abubuwan da aka yi baya. To in kun lura, duk abin da mutum za yi na kuskure, in dai zai dawo ya tuba ga Allah, tuba ta hakika, Allah zai gafarta mashi, ko ba wani irin zunubi ne. To in dai rayuwar mutum bata kare ba, bai kamata ka riƙa tsine mai albarka ba kan abin da yi. Amma babu laihi, malamai suka ce ka tsine ma kafirai baki ɗaya, Allah ya tsine ma kafirai, Allah ya tsine ma munafukai, Allah ya tsine ma azzalimai, wannan babu laihi. Kaga azzalimi ka ce munafiki, kafiri, wannan babu laihi.
Duk masu zagon ƙasa ga musulunci, Allah ka yi maganin su, Allah ka tsine musu, wannan babu laifi. Amma bi ta'yin, ka kira sunan wani kafiri ka ce Allah ya tsine ma albarka saboda kaza, aka ce wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Ina fatan mun gane. Da haka ba a yin ta'ayini a tsinuwa. Sannan wannan hadisin, kamar yadda muka gani cewa ashe musulmi na ƙwarai yana iya samun jarabta ya aikata wani laifi wanda yake babba kuma bai tuba ba, to amma kuma Allah na iya gafarta mashi. Wannan hadisin tabbas yana nuna faɗin rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka karanta a hadisan baya, Allah yana da rahama 100, ɗaya ce ya sauko mu a duniya, 99 ya gobe kiyama. Allah samu dace da ita. Hadisi na gaba, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan asaba min asaba, shi ne ko ba shi ba ne? Yawa, anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa akhbarahu fa anzala Allah ta'ala wa aqimus salata tarafay an-nahari wa dhulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, zuwa ƙarshen aya. Fa qala ar-rajul ilayya hadha ya Rasulallah? Ali hadha ya Rasulallah? Qala li jami'i ummati kullihim. Muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle wani mutum, anna rajulan, lalle wani mutum, asaba min imra'atin qiblatan, wato ya samu, ko a ce ya je ma wata mata. Idan aka ce asaba, to yana ɗaukar ka aikata ma wata mata wani abu mara kyau. To ya aikata ma wata mata wani abun da ba daidai ba, mara kyau. Ƙublatan, aka ce sun battata, wato ya sumbace ta. Fa'atan nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Bayan wannan abin da yayi, daga baya kuma sai kuma ya ji bai nadama abin da yayi. To sai zo wurin manzon Allah yake ba shi labari. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da faɗin sa, wa aqimus salata tarafayn nahari, ku tsayar da sallah wato a gefen rana, wa dhulafan min al-layl, da kuma cikin dare, innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at, lallai kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka, zalika dhikra lil-dhakirin. Fa qala rajul, sai wannan mutum ya ce, wato ali hadha ya Rasulullah, shin wannan ni kadai ne keɓanta da wannan kadai? Kala, sai manzo Allah ya ce li jami'i ummati kulli, a dukkanin al'umma, ga dukkanin al'ummata. To mine ne yake nihin ali hadha, gare ni kadai? Mine ne? Wani abu ne yake nihin cewa shin gare ni ne kadai? Kun ga wannan aya da ta sauka, ai ta akai innal hasanati yudhhibuna sayyi'at, ko lalle kyawawan aiki suna tafiyar da munanan ayyuka. To shine ya ce shin wai ni wannan ni kadai ke da wannan abun koko? Allah ce a duka ne. Ai manzo Allah ma ya ce wa atabi sayyi'atul hasanata, ko ka bibiyar da kyakkyawan aiki ga mummuna da kai, tamhuha, sai ta goge wannan mummuna aikin. To shi wannan hadisin kamar akwai wata ruwaya wadda malam bai kawo ta nan ba, wadda malamai ke kawowa, cewa shi wannan mutumin a taƙaice wani sahabi ne, aka ce matar ta zo sayayya ne na dabino a kasuwa. To shi ne sai ya ce mata ai yana da wani mai kyau amma yana gida, idan tana so su ta sai ya auna mata. Sai kuma ta yadda, ta ce to ba ta yi. Aka ce to da suka je gida ɗin, Sai ya kakkama ta, ya yi mata duk abin da zai mata, amma dai bai yi wani fasikanci da ita ba. Amma ya kakkama ta, ya rungume ta, duk abin da za a yi ya yi. To wannan abin da ya yi daga baya kuma sai ya nadama wannan abin da ya yi. To shi ne sai zo yake ba manzan Allah labarin wannan abin. Kaji, kaji, kaji abin da na ya rasu da. To shi ne sai manzan Allah sai yake ce mashi, kana da alwala? Sai aka ce yana da alwala. To ya sallah, saboda in kai sallah akan wasu abu, akan wani abin da kai, to wannan sallah za ta tafiyar da wancan abin da kai wanda ba daidai ba. Wani bayani da malamai suke yi, idan an haɗa hadisan da wannan, suka ce to sallah tana tafiyar da da yawa daga cikin abubuwa da za ka yi munana, abinda wanda yake nunawa. Saboda ita sallah ta kumshi abubuwa da yawa. Kaga akwai karatun Alkur'ani a ciki, akwai sujjada, wanda ita sujjada ita ce wato aqrabu an yakuna al-abdu li rabbi subhanahu wata'ala, shine mafi kusancin bawa ya kusanci Allah madaukakin sarki da ibada, shine sujjada lokacin da kake halin sujjada. Shi yasa ma manzon Allah ya ce lokacin da kuka kai sujjada kuka roki Allah, fa kam minun an yustajaba lakum. Ai wannan shine yafi dacewa Allah ya amsa muku addu'ar ku. To kaga ga sujjada, ga ruku, ga addu'a, ga karatun Alkur'ani, ga tsayuwa da bacin khudu'i da kake yi da khushu'i a ciki. To shi yasa ta tattaro abubuwa da yawa. To shi yasa sai in mutum ya sallah, to sai ta tafi mai da wani abin da ya na kuskure. Hakika wannan hadisin, kamar yadda wasu malamai ke cewa, yana nuna yadda imanin sahabbai yake. Kun ga sahabi za ku ji an ce ya zo ya haɗe mazala ya yi kaza, imani ne, imani ne. Domin duk wanda ka ga ya aikata wani aiki da laifi, abin yana damun shi, to wannan nau'i ne na imani. Amma mutum ya aikata zunubi, shi zuwa ma yake na da labari, to ina imani? Ba a ma san yayi ba yake cewa kai ai mu haba. To kaga wannan ai ba wani imani. Ko kamar yadda wani zai ga wani yaro ya abu ya ce haba yaro, kaga wannan ba wani imani ciki. Wato shi yana son ya nuna wa yaron nan kai kai ba koyi ba ne ba, ko abin da muka yi baka iya shi. To wace bajinta ce yan kayi zunubin da ya wuce na yaro yanzu? Ai ba wata bajinta koko in dai kayi ka tuba, ai bai kamata ba ka riƙa tuna abin ba. To ba a san duk wani abin da ka yi, so ake abin ya riƙa damun ka, shine nadama din, shine nadama. Amma duk wanda zai zo ya aikata wani abin da ba daidai ba a baya, yanzu kuma sai wani dalili ya kawo yana tuna abin, yana faɗin cewa su sun yi jarumta da shi, to wallahi tallahi wanda babu imani cikin sha'anin shi. A abin da ake so gabawa, duk lokacin da ka tuna abin da kai na zunubi, to ka riƙa kuka, ka riƙa jin ba daɗi, ka riƙa jin zahi. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, kuma haka sahabbai suke. Sai na Umar yakan karanta wannan aya yi kuka wani lokaci, wani lokaci kuma aka ce sai ya tunani kuma sai ya dariya. Ga Abdullahi bin Mugaffal, in ya tuna abin da ya na jefa ɗiyarsa a rijiya sai ya kuka. Kun ga abin na damun shi. To amma yau kawai sai ka ga mutum ya aikata wani abin da ba daidai ba, amma yana bugun ƙirji cewa haba yaro da muka yi, ai da aka yi kaza, yanzu me aka yi? Ai duk shekar duka daga ga yanzu ai haro haro ce. To kaga wannan ai gaskiya babu imani cikin wannan. Sannan kuma abin da ba yake nuna ma ba ma tuba kai ba, abin gagara kai kamar shi. Duk wanda ya tuba aiki, shi yanzu ba zai so a ce yayi aikin ba. Da haka wannan abin da yake nunawa wato girman imani na sahabbai, za su yi abu ya dame su har su waɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗi mai cewa mun yi kaza, abin na damu, ya zabi da shi. Su so suke a ba su mafita cikin abin da suka yi da kuskure, kuma su yi to ɓaro-ɓaro su waɗi mai gayar abin da suka yi. To kaga wannan nuna girman imani na sahabbai. Shi yasa su sahabbai ba a yi wani generation irin sahabbai ba, ko ba za a yi ba, ba a yi ba, ko ba za a yi ba, saboda yaban da Allah ya masu. Shi yasa duk da wannan kuskuren da suka yi, To wannan kuma ba zai masa komai ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya gafarta musu. Kaga shi kenan. To ire-iren waɗannan kurakuran su ne 'yan Shi'a ke kamowa su ce to ai kaga sahabi yayi kaza, sahabi yayi kaza. To in yayi fa, Allah ya ce ya yaye masu, ba shi kenan ba? Dama wa ke gafarta zunuban? Ba Allah ba? To ya ce ya yaye masu, dali da kai duk ba wanda ke gafarta zunubai. To amma shi Allah din da ke gafarta zunubai ya ce ya yaye masu, kuma ya ce ya yarda da su. To sai kuma me? Sannan me ya jin daɗin ka an ce sahabi wani sai ya shiga wata? Me ya jin daɗin ka? Sannan mene ne damuwar ka an ce ya shiga aljanna kuma? Da haka waɗannan kurakuran na sahabbai da muke hakaitowa ba su hana su, ba su yi masu komai, ba su yi masu komai. Da haka hasanat nasu sun rinjaye waɗannan sayyi'at nasu. Allah ya samu dace. Da yadda in muka zo wancan hadisin da yake yana da tsawo sai mu iya ida shi ko dan yi haƙuri da Allah. Wa an Anas radiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala. An karɓo wannan hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, asabtu haddan, to haddi ya same ni, fa aqimhu alayya, a tsaida shi a kaina. Wa hadaratu salatu, to ana nan sai sallah ta halarto, mana sai lokacin sallah ya zo. Fa salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sallah tare da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Falamma qada salata, lokacin da aka gama sallah, qala ya rasulullah, ya ce ya manzan Allah, inni asabtu haddan, ni huwa haddi ya same ni, fa aqim fiya kitaballahi, ay mani hukunci da littafin Allah. Qala, sai ya ce hal hadarta ma'ana salata, shin ka halarci sallah tare da mu? Kamar ya ce shin ka yi sallah tare da mu? Qala na'am, sai ya ce i. Qala, sai manzo Allah ya ce qad gufira laka, Allah ya gafarta maka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Qauluhu, malam Imam an-Nawawi ya ce faɗin sa da ya ce asabtu haddan, ya ce to haddi wa ya same ni, ma'ana na yi wani abin da za a yi ma haddi. Ma'anahu, abin da yake nihi da wannan, ma'siyatan tujibu ta'dhir, wani sabo ne da wanda ya wajaba a mai ta'ziri, ma'ana a mai wani horo, a mai wani horo. Walaysa al-muradu al-hadd shar'i, ba wai yana nihin haddi na shari'a ba, alhaƙiƙi wanda yake na haƙiƙa, irin haddi na zina, haddi na shan giya, haddi na ƙazahi, ka haddin zina, kamar haddin zina, wal khamr ko shan giya, wa gairihi ma da waninsu. Fa inna hadhihi al hudud, domin su waɗannan haddoda, la tasqutu bis salati, ai ba su haɗuwa dan an yi sallah. Manzo Allah ba zai ce na ma afuwa ba dan saboda ka yi sallah. Haddi ba bai haɗuwa da sallah. Wala yajuzu lil imami tarkuha, sannan kuma baya halatta ga liman ya bar wannan haddin. To kenan a nan shi Imamun Nawawi ya te kan cewa wannan haddin ba haddi ba ne irin haddin zina ko haddin shan giya ko na abu makamancin wannan, wallahu a'lam. Amma dai wasu malamai suna cewa a'a, wannan kalmar wata haddi, haddi aka ce, haddi ne kawai aka ce, da haka haddi ne. Fahimta Imamun Nawawi da ya ba haddi ba ne, domin ai kalmar haddi karar ta zo ciki, ba ta ɗaukar tawili. Haka wasu malamai suka ce ba ta ɗaukar tawili, ba wani tawili da za a yi mata a ce ai ba haddi ake nihi ba, haddi ne karara. Allahumma sai dai zai iya yiwuwa shi wannan mutumin Allah ya mai afuwa wannan haddin nashi, haddin ne kuma Allah ya mai afuwa, Allah na iya mai afuwa, a yi mai afuwa ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Amma tabbas wasu malamai sun kan cewa wannan bai buƙata, ba wani tawili da za a bai wai ba haddi ba ne ko wani abu ne na sabo, saboda shi wannan mutumin ca yayi shi haddi ya same shi, a tsaida mashi hukunci da littafin Allah. Kaga wannan yana nuna cewa haddi ne cikin haddoda, abin da za a fahimta kenan kai tsaye.
Shine abin da wasu malamai suka ta yi, kuma kamar wannan abin ya fi tahiya kan zahirin hadisi. Imamu Nawawi da yawan malamai ba su goyi bayan wannan magana tashi ba, ina ba ta mun gane, saboda zahirin hadisin haddi ya ce, kamar yadda su Gamidiya suka zo suka ce mun yi kaza, kaga su kai tsaye ita Gamidiya ta yi na yi zina a tsaida ma haddi, kaga ta ambaci abin da ta yi, amma shi wannan bai ambaci abin da ya ba, ya ce dai haddi abin da za a bi haddi ya same shi, to kaga bai ambaci mene ne za a yi haddin ba. Wallahu a'lam. Malamai kuma ba su hakaito wani abu da suke cewa shine haddin. To amma dai gaskiyar magana da yawan malamai sun ta kan cewa haddi ne wannan, tana yiwa haddi ne kila da shan giya, tunda kaga haddin shan giya ya sha babban da haddin zina. Haddin shan giya bulala ce za a yi mutum, tana yiwa giya ya sha za a bi haddin shan giya, in Allah ya so sai a ce a bi afuwa. Wallahu alam, Allah shi ne mafi sani. Ko ba dai wane ne dai, tunda wannan hikaya ce ake mana ta abin da ya faru, kuma shi malam ya kawo wannan hadisin ne cikin babun raja, cewa kenan dai za ka iya samun shi kan shi wannan yana daga cikin rahama da tausayin Ubangiji, mutum ya aikata wani abin da ya kamata a mai haddi, Allah ya mai afuwa. Wala Allah lura da wasu abubuwa hasanat nashi sai Allah ya mai afuwa. A'a, lura da tubar da yayi da nadamar da ya kan abin da yayi. Domin ku lura, duk wanda ya aikata wani aiki na laifi ya zo ya ce na aikata kaza a yi hukunci, wannan ba ƙaramin imani ba ne ba, imani ne, imani ne. Don a yau ba kowa zai iya cewa ni na aikata kaza a zo a yi haddi ba. A to ai ƙoƙari ba kake yi ka rihe abin koko kada a gane shi. A to shi kuma ya buɗe shi saboda tsoron Allah da imani, ya ce shi ga abin da ya yi haddi. Tabbas wannan nuna girman imani da suke da shi. Hadisi na ƙarshe za mu tsaya wa anhu, ai wa an Anas kenan. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah la yarda anil abd, lalle Allah yana yarda da bawa, an yi akula akalata, wanda zai ci wani abinci, fa yahmaduhu alaiha, sai ya gode ma Allah akan wannan abincin da ya ci. Aw ya sharba sharbata, ko kuma ya sha wani abin sha, fa yahmaduhu alaiha, sai ya gode ma Allah akan wannan abin da ya sha. Mala ya ce al'akalatu, wanda abin da ake ni da wannan abinci, bi fatai hamzati wa hiya marratul wahida, da yi ma fata, da yi ma hamza fataha ala ne shudi ɗaya, alwahidatu min al'akali, ai abu ɗaya ne ko loma ɗaya ce, kal gadwati wal ashwati, kamar kalaci ko kuma abincin dare. Shi ne ya ci kawai so ɗaya, amma kuma sai ya gode ma Allah. Wallahu alam, ya ce Allah shi ne mafi sani. Wannan gaskiyar magana yana daga cikin abin da malamai suka yi ta maganganu, suke nuna wato yadda Allah yake son bayi da rahama. Abinci wa za ka ci kawai sai ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah, wannan Allah yana son wannan, kuma zai yarda da bawa. Ita kuma yardar bawa ga Allah, in Allah ya yarda da kai to kawo shiga cikin rahama. Ai ko sahabbai da ake cewa dukkan su 'yan aljanna ne, Allah ya ce ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da kai an gama. Yau ka kwatanta ma yarda yau kai yau a wannan rayuwar da muke, a ce a cikin jihar da kake gwamna ka yarda da kai. Wallahi duk wanda gwamna a ce ai na hannun damar gwamna ne, ba ya laifi wurin gwamna, ina tabbatar muku da cewa ko mutum ya kashe to sai dai wannan, sai dai kiyama. Ko ba hali ba, mu dai a yadda muke rayuwa yanzu shikenan, diyar za a kalmasa to sai an ce bai kashe kowa ba. Kuna ganin wata kisa da ake badawa ta wani mai keke da wani mai mota ya buge, ya wuce keken. Mutunan mai kuɗi ne, aka ɗauki mai keken nan aka kai shi asibiti. Shi kuma mai motar nan ya je ya samu dai, aka ce ya samu jami'an tsaro ya ba su kuɗi, ba su kuɗi. Shikenan aka saka, aka ce to gobe sai ka zo ka diba mutunan nan da Allah. Shikenan wai da aka je asibiti sai aka ce kai ina mutunan nan wanda ya banki mota, ina keken, wai mai keken nan da ya banki mota. Like it.
Sai a sauya abin da yake sama, zai a maido shi ƙasa, ko shi ke haka za a ta da shi. To wannan yana nuna faɗin rahama ta Ubangiji. Wai wani abu ne za ka yi wanda za ka ji daɗi kuma Allah ya ma rahama. Ka ci abinci sai ka gode ma Allah, alhamdulillah. Ruwa ne ka sha sai ka gode ma Allah, alhamdulillah. Allah na son wannan abun, yana yarda da bawa. Ka ga in ka lura wannan abun bai da wani, bai ta karya karya ba. To shi yasa ma Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa ingantacce yake cewa innal abda la yatakallama bil kalimati min ridwanillah. So da dama bawa zai faɗi wata magana ya karama ta yarda Allah, la yalqa laha balan, bai ɗauke ta komai ba. Manzo Allah ya ce yarfa'uhu Allahu biha daraja, sai Allah ya daga darajar shi da wannan kalmar da ya wani kwara ɗaya. Wa innal abda la yatakallama bil kalimati min suqtillah, kuma sau da dama bawa ke faɗin wata kalma wanda za ta fusata Allah, la yalqa laha balan, shi bai ɗauke ta komai ba, ya hawi biha fi jahannam, sai Allah ya sadda kai da shi cikin wata jahannama. To so da dama za ka rena magana baka ɗauke ta komai ba, amma kuma a wurin Allah babba ce, a wurin Allah babba ce. Wa tahsabu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ku kuna ɗaukar abin ɗan ƙarami ne, amma a wurin Allah babba ne. Da haka yanzu kawai in ci abinci in ce alhamdulillah, kaga wannan ai ba kowa ke ɗaukar shi wani abu, to amma kuma yana da girma wurin Allah. Allah yana son wannan abu, yana yarda da wannan abu. Kenan Allah na yarda da bawa ya ci abinci ko ya sha abin sha ya ce alhamdulillah. Ka yarda cewa wannan ni'ima ce Allah ya ba, kuma ka gode ma Allah akan wannan. Kaga ɗan ƙaramin abu ne. Da haka kada mu ɗauki, kada la ya haƙaran da min ma'ruf shay'an, ko kaka ɗan abu yake mai kyau kada mu rena shi, kada mu rena shi. Idan mun ci abinci mu ce alhamdulillah, idan mun sha abin sha mu ce alhamdulillah. Allah yana son wannan, kuma Allah na yarda da bawa in ya faɗi wannan magana. To Allah ya sa mu cikin yardaddun bayan shi. Ina ganin nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Idan muka dawo sati mai zuwa sai mu tashi hadisi na 437 kenan ko insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya shirye da mu tabarkin sa madaidaici. Abubuwan da muka ji waɗanda suke kila na gyara ne za mu gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abubuwan da muka ji dama muna yin su, Allah ya ba mu ikon dogewa a kansu. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji, sanya su zama dalilin mu na samun ramar Ubangiji. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da suke fama da tashe-tashen hankula a inda suke, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai zaman lafiya a wurinsu. Duk da yadda muke jin cewa ana samun sauƙi gaskiya, amma sai ka ji wani lokaci ko sai ka ji 'yan wurin suna cewa har yanzu dai abin da sai dai a haƙuri. Ko jiya mun je da Malam Musa wani taro a Ukur, shugaba na Kurfi yake ce mu wallahi a jiya yake ce mu ko jiya sai da aka ɗauki wani a garinsu. Ko jiya yake cewa wannan abu yana damun su wallahi. Kaga abun ana jiya da sauƙi da sauƙi din kam gaskiya da sauƙi, amma dai har yanzu wallahi mutanen suna fama da wannan fitina, saboda kun san mutanen yawa gare su. Sannan kun san cikin wannan ta'addancin ba wanda ya kai informa sharri. Shi informa tare ake da shi ko ba a san shi ba, kuma informan nan suke gayyato mutanen nan su zo inda su kansu mutanen ba su san wurin ba. Saboda waɗanda aka taɓa kamawa a wani ƙauye in an wuto Kurfi, su da aka kama suka ce wallahi ba su ma san Kurfi ba. Shi informan shi ya gaya musu inda wurin da inda za su shigo da daidai ma duk abin da za su yi shi ya gaya musu. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai masu zaman lafiya a waɗannan wurare. Su kuma waɗannan mutane da ke aiwatar da wannan ta'addanci, waɗanda ke ɓoye da waɗanda ke a zahiri, Allah kai mana maganin su baki ɗaya, da mataimakansu da ke taimaka masa da makamai da kuɗaɗe, muna roƙon Allah madaukakin sarki duka mana maganin su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da dukkanin sauran a ƙasashe na musulmai da ake fama da tashin hankali. Allah ka kai zaman lafiya a waɗannan wurare. Waɗanda aka kama da sunan sai an ba da kuɗi, Allah ka sa musu mafita, Allah ka maido su zuwa ga iyalinsu.
Sannan Allah ka sanya musu mafita, ka kuɓutar da su daga sharrin waɗannan miyagun mutane. Mu kuma da waɗannan ibtila'at ba su so inda muke ba, Allah ka ƙara tsare mu da tsarewarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda kuma suka mutu sanadiyar wannan a ibtila'i, Allah ka ji kansu, Allah ka sanya sun yi shahada. Muna addu'a ga iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ka ji kansu. Mu kuma in lokacin mu yayi, Allah sa mu cika da imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.